Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure, kashi na 11.
Bayan fitar baba, mama ta dubiyan ta ce, faɗa masa kika babanki ya ce bai bashi komai ba? Na sauke kaina ƙasa kamar ba ni ba. Cikin tsananin ladabin da ban san ta ina ya fito min ba, na ce a'a wallahi ban faɗa masa ba. Kawai dai kila an yi dace ne ya yi niyyar ya aikata hakan shi ma. Amma wannan leda tun ɗazu kika shigo da ita. Eh, shi ya bani. A can ya siya komai sai ya bani tare da kuɗin. Allah ya sa gaskiya kika faɗa. Domin idan na gano roƙon bawan Allah nan kika yi kuɗi, saboda ki ba babanki, sai na miki mugun duka a cikin gidan nan. A take ciki na yi kuka, ba irin kukan yunwa ko wahala ba, kukan tsoron shan duka da na san idan mama ta gane a gurin adashinta na karɓo kuɗin nan, sai na fi cin ubana ma fiye da roƙo. Ta ɗauke ledojin ta shige da su ciki, ni kuma na juya na koma ɗakinmu, ina tunanin mafita da ban yi tunani ba tun farko. Bayan kamar minti 30, baba ya dawo cikin gidan yana kwala min kira. Nur! Na'am. Na amsa da sauri sannan na miƙe tsaye na fito. Tafi yana jiranki. Na juya na koma cikin gidan ina jin faɗuwar gaba da ban saba ji ba, kuma ban san na meye ba. Hijab ɗina na ɗauko na saka. Zuciyata bata raya min ransa zai ɓaci idan na bashi abin da na zo mishi da shi daga wajen Karim ba. Kwakwalwata ta manta da ni gargaɗin da ya min, har sai da na fita riƙe da leda, na tsaya a gabansa ina kallon yadda yanayinsa ya canza, ba kamar yadda na saba ganinsa ba. Zafir ya sauke ajiyar zuciya sannan ya kalle ni. Nur, baby Nur. Yanayin yadda ya kira ni ma muryarsa ta sauya. Yana karanta damuwa da ke tattare da shi tun ma kafin ya faɗa min. Baba ya maka wata magana mara daɗi ne? Mai daɗi ce, amma ɗacin mai ɗaci ne a gare ni yanzu. Me ya ce maka? Ya kalle ni. Ba ku yi magana da shi ba? Magana ɗaya ce kawai, ni dai ka faɗa min. Na amsa masa a shagwaɓe kamar zan masa kuka. Baba ya min godiya. Me kika bashi? Kyauta ta kuɗi 10,000 na ce masa kai ne ka ce a bashi. Ya sake duba na da mamaki. Kyautar me? Ina kika samu kuɗi haka? A nan fa ido na ya raina fata, domin ba zan iya faɗar yadda na samu kuɗin ba. Gara ma kyautar zan iya faɗa tun daga shi har na riƙo masa wata. Gashi dai yanzu ni na rago maka kayan daɗi, na miƙa masa. Sai ya kai hannu ya karɓa, ya duba, a take ya haɗe rai. Ba miki magana akan mutumin nan ba? Shi ne ya ce a kawo ni zai duba min hannuna, ba ni na je ba. A gurinsa kika karɓo kuɗi kika ba baba? Nur, me ke damunki? Ya raka min tsawa har sai da na zabura. Ba zan iya cewa ba a gurinsa na karɓo ba, saboda ba zan iya faɗa masa gaskiya inda kuɗin suka fito ba. Mutumin nan ƙoƙarin juyar da hankalinki yake. Yana son ya siye baba. Yanzu baba ya gama faɗa min yana son ya aure da ke ƙarshen shekarar nan. Idan na shirya in fito. Ƙarshen shekarar nan sauran wata 3. Ba ni da gurin aje ki Nur. Ba ni da wata katafariyar sana'a da zan iya riƙe ki. A yanzu ne zan tafi sabis. Ba ni da wasu kuɗi da na aje domin yin hidima. Ina ganin kamar mutumin nan yana ƙoƙarin raba mu ne. Kuma ya fara yin nasara. Tun daga har ina miki magana amma ba kya ji. Faɗa yake min sosai har jikina yana rawa, domin bai saba min faɗa ba. Ban saba ganin ɓacin rai a fuskarsa irin haka ba. Na kai hannu na karɓi leda na aje a ƙasa, jikina ya sanyi. San ba na son na ji wani abu mai alaƙa da rabuwa a tsakanina da Zafir. Ba zan sake ba, daga yau ba zan sake rashin ji ba. Ba zan sake ƙin jin maganar ka ba. Ko ya zo ba zan sake kula shi ba. Kuma zan yi magana da baba, zan faɗa masa ya bari sai ka shirya tukunna. Ya matso kusa da ni yana kallo na. Ba za ki iya magana da shi ba. Zan turo iyayena su roƙar min baba ya ɗaga har zuwa next year ko kuma shekara 2. Inda muka fito bai kai inda za mu nisa ba. Kuma bai ki girman da baba zai matsa sai ya aurar da ke ba. Sai dai wataƙila saboda wannan rashin jin magana da kike ne. Dan Allah ki nutsu Nur. Ni dai har ga Allah ina son ki a haka. Kuma na so ki tun kamun nutsuwar ki ma ta kawo haka. Kuma ina fata ina tunani nan gaba za ki daina. Idan ma baki daina ba, ni dai Allah ya saka min son ki a haka. Ina ƙaunar ki a haka. Ni ma idan dai ba kai ba ba zan auri kowa ba. Na samu kaina da faɗar haka. Sai na ji murmushinsa. Ba na fatan ki auri kowa sai ni, domin ni kaɗai zan iya da ke. Babu namijin da zai iya zama da ke Nur.
ya riƙe ki sai ni. Duk wani mai ganin yana iya zama da ke, gani kawai yake, amma babu wanda zai iya zaman aure da ke sai ni. Ke tawa ce har abada. Ba sai ka yi wata hidima mai yawa ba Zafir, ni ma na yafe maka sadakin, kuma ba sai ka yi min tufafi ba. Can gaba idan ka samu sai ka yi min. Na faɗa iyakar gaskiyata domin ba na son masoyin nawa ya wahala. Sai na ji hannayensa ya kama kumatuna, ya kama fuskata ya riƙe yana kallon cikin idona, ba tare da tunanin wani zai fito ya gan mu ba. Ya ce, don Allah ki natsu Nur, ki daina kula wannan mutumin. Ba na son wata alaƙa ta sake haɗa ku. Da a ce ina da hali, magana da baba ya min sai na fito kai tsaye a yi auren nan. Amma ba na son a yi auren ni a wahale, ke a wahale. Rayuwa nake so mu yi ta jin daɗi. Ban ce sai na zama mai kuɗi ba, amma zan wadata ki da kwanciyar hankali, da tufafi, da abinci mai kyau daidai gwargwadon halina. Kamar an kwance wasu notuka a cikin kaina, an ɗaure wasu, an sabunta shafukan tunanina, an wanke ƙwaƙwalwata, an haska basirata. Haka na ji a lokacin da Zafir ya zuba kalamansa a cikin kaina. Sai aka saukar min da wata nutsuwa da wani irin rauni a zuciya. Aka share duk wani datti da yake cikin tunanina. Aka ɗaure wasu ƙarafuna da suke rawa a cikin kaina. Daga ranar ne Zafir ya yi nasarar sauya ni daga wata yarinya da ake cewa ba ta jin magana zuwa mai tsananin ji. Daga mara hankali da shashanci zuwa mai nutsuwa da hankali da tunani. Daga ranar aka ɗauke nishaɗina, aka nesanta da rashin tunanina, aka buɗe mu wani sabon littafi mai sabon shafi da sabuwar rayuwa. Tambaya ta yake wani irin gida na fi sha'awa a rayuwata, yana faɗa masa yadda nake son tsarin gidanmu ya kasance. Sai 10 na dare muka yi sallama ya tafi ba tare da ya karɓi ledar ba, nema kuma ban sake kallon inda take ba tun bayan da na karɓa daga hannunsa na aje ta a ƙasa. A daren rana ban yi bacci ba, ina ta ji na kamar ba ni ba. Abin da ban taɓa yi ba a rayuwata shi na yi. Na raya dare da sallar na fulfuli. Da na zo zan yi addu'a na ɗaga hannuna, sai na rasa wace addu'a zan yi. Allah ya ba Zafir abin aure na? Ko kuma Allah ya sa baba ya ɗaga masa ƙafa har zuwa lokacin da zai samu komai? Na kasa roƙon ko ɗaya, sai kawai na roƙi Allah ya lallaɓe mu da alheri ni da Zafir da iyayena. Sai da na yi sallah asuba sannan bacci ya bige ni. Na fara bacci kamar ba gobe. Ko da na farka rana ta yi sosai, abincin karyawa da aka aje min har ya sha iska. A haka na ɗauki kokon na sha, na ɓalle magani ba don raina ya so ba na sha, sannan na fito waje ina kallon ashe ma har mama ta gama gyaran gidan. A bakin balkoni na zauna ina tunanin kuɗin da na karɓo jiya, gashi ta ce a dawo mata da shi yau. Kuma ban isa na tunkari baba na ce masa ya bani kuɗin ba. A take wata zuciya ta raya min cewar na faɗa mama gaskiya, idan ma kashe ni za ta yi ta kashe ni na huta. Cikin ƙarfin hali na tashi na nufi ɗakinta. Shi kam tsoro dama na daɗe ina samun nasararsa, domin ko ina jin tsoro ina aikata abu. Balle kuma yanzu gaskiya ce nake shirin bayyanawa a tare da canjin da yake jikina yanzu. Sallama ne na shiga ɗakin, na zauna a ƙasa ina riƙe da hannuna. Na ce, mama, dama wata magana nake so za mu yi, gaskiya ce na zo na faɗa miki. Tana jin haka ta kashe rediyon da ta kunna, ta kalle ni. Gaskiyar me? Ban ɓoye mata komai ba, na faɗa mata dalilin yin haka, saboda baba ya yi gori ne. Bayan na faɗa mata inda na karɓo kuɗin, wani irin wawan duka ta kai min a fuska.
Wannan yarinya baki da mutunci. Yanzu kuɗin da nake tara na auren naki shine kika je kika karɓo? Kika ba wa ubanku da baya tsina na muku komai? Ashe dai har abada ke ba za ki taɓa yin hankali ba? Har 10,000 Nur.
Ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin. A take hankali na ya tashi, gaba na ya tsananta faɗuwa. Sai ga ta shigo ɗakin riƙe da ƙaton itace.
Ce min ƙarya kike ba gaskiya ba ne.
Cikin kuka na
ce da gaske ne mama, amma na miki alƙawarin daga wannan ba za ki sake duka na akan rashin jin magana ba. Wallahi na daina mama.
Yana magana ina yin baya, ina tara hannuna mai ciwon ina kara fuskata. Wataƙila tausayi na bata, sai da jefar da itacen ƙasa ta fashe da kuka.
Ai har abada ba za ki daina ba. Ba za ki daina ba Nur. Ba za ki daina saka min baƙin ciki ba. Ba za ki daina wannan haukar ba. Ni dai ban yi wa iyayena haka ba. Uwata bata zubar da hawaye a kaina ba. Amma ke ina ji miki tsoron gaba Nur. Baƙin cikin uwa ba shi da kyau. Ni ban san wace irin ƴa Allah ya bani ba. Gara ma a yi miki auren ni ma na huta. Ya je can shi idan zai iya ya riƙe ki. Idan ba haka ba nan gaba gawata kawai za ki gani. Baƙin cikinki a cikin zuciyata ya yi min yawa.
Ta zauna a bakin gadonta, ta riƙe kai tana kuka. Ni ma kukan nake, amma hakan bai hana ni ba ta haƙuri ba.
Ya haƙuri mama, wallahi ba zan sake ba daga yau, don Allah ki ya haƙuri. Tashi ki fita ki bar min ɗaki.
Ta faɗa cikin kuka. Sai na tashi na nufi ƙofar ɗakin na fita. Hakan kuma ya daidai da shigowar ya Nabil yana riƙe da baƙar leda. Na nufi ɗakinmu na zauna ina sauraron zuwan yaya, domin na san zai zo matuƙar ya arba da hawayen mama. Sai gashi ko ya shigo ɗakin ya doso inda nake zaune. Wani mugun shuri ya kai min a ciki, har sai da jini ya fito min ta baki, kokon da na sha kuma ya fito min ta hanci. Ya fusge ni ya jefa da ni a ɗaya gefen, ya saka ƙafarsa ya bugar min kai.
Wai ke me a cikin ƙwaƙwalwarki? Baba ya saka ta kuka, ke ma ki saka ta kuka? Me yake damin ki?
Kamar zai ruguza ɗakin haka yake tambaya ta yana shuri na. Kamin ya cire takalmin ƙafarsa ya fara dukana da shi. Can kuma ya fita, sai gashi ya dawo riƙe da wayar wuta, ya fara dukana da ita ta ko'ina, har sai da ya fasa min jiki. Ba kasafai yake dukana ba, amma idan ya fara bai iya ba, sai ka rintse baya so na ko kuma babu imani a tare da shi. Sai da ya min jina-jina ya haɗa min jini da majina, sannan ya fita ya bar ni ina kwara amai. Ko ina na jikina yana min zugi kamar an zuba min wuta. Karim. Nur na ficewa da 'yan mintuna, Hafiz ya shigo ofis ɗin nasa. Dama nan suke zama idan yamma ta yi, kowa ba shi da aiki. Sai su tare a nan su tattauna ko warware wata matsala. Karim da ke kallonsa yana murmushi ya ce yanzu nan Nur ta fita. Kamar wanda aka yi wa albishir haka Hafiz ya yi murmushi. Me ta zo yi? Hannu ta zo na duba mata, kuma ta bani saƙo in baka. Karim ya faɗa masa. Hafiz ya fuskar mamaki. Saƙo? Ni? Karim ya zayyane masa yadda suka yi da Nur, yana kwasar dariya kamar wanda ya ɗazun bata wadace shi ba. Hafiz ma dariya yake sosai. Tun a nan zaka fahimci yarinyar nan she's very silly girl. Idan ba ita ba, wa zai tona babansa asiri? Kuma ta ce wai a bawa saurayinta kuɗin. Da baban ya san ta zo na maybe sai ya yanka mata ƙafafu. I'm telling you, ta ce kan na faɗa masa ai, na ce masa amininsa ne ya faɗa min. Karim ya saka yatsa ya cire ƙwallon da ta cika masa ido saboda dariyar da ya busar da iskar bakinsa. Na manta rabon da ne dariya irin ta yau wallahi. Hafiz zai murmushi yana kallonsa. Kaga idan ka aje ta a gidanka ka huta, ba kai ba bakin ciki. Karim ya kai hannu ya ɗauki tishu ya goge hannunsa da idonsa. Kai ma dai ka kusan zama kamar ita. Ni dai na faɗa maka saƙonta. Next time kar ta zo tana mun masifa. Hafiz ya kwanta da kansa a jikin kujera. Ba za mu fasa ba. Zan siya babanta gidan, kuma zan nemi saurayinta na bashi jari, ko na taimaka masa ta wani ɓangaren. Da mamaki Karim yake kallon abokinsa. Wasa kake? Wallahi da gaske nake. Za mu faɗa masa ita ta neman masa taimako, kuma taimako ba laifi ba ne. Karim ya ji daɗin jin hakan daga amininsa. Hakan yana nufin ya janye ƙudurinsa na son sai ya lalata alaƙar Nur da wadda take so. Da ka kyauta kuwa, dan dai tana son gayan nan. Duk da yake ba lalle ne ma ya iya riƙe ta ba idan ya aure ta, domin na ga yana da zafin rai. Ita kuma sai mai haƙuri ne zai iya zama da ita. Ita ai bata san wa take so ba. Har yanzu akwai ƙuruciya a tare da ita. Kuma yanayin girma kowa da yadda yake yin sa. Wani sai ya yi shekaru yake hankali ya nutsu. Wata mace ma za ta iya sai ta haihu. Da za ka gwada mata soyayya, tsaf za ka siye zuciyarta. Balle ma ta saki jiki da kai. Nan da nan za ka shawo kanta. No, ni ba zan iya rusa soyayyar wani ba, kuma ba zan so kowa ya samu kansa a yadda na samu kaina ba. Ba zan so ta auri wanda ba ta so ba. Amma kai kana son ta ai. Wannan ƴan mitsitsiyar yarinya? Ni fa ba son ta nake ba. Kawai dai tana burge ni ne. Renanta za ka yi, irinsu sun fi daɗin aure. Yadda duk ka bi da ita haka za ta tafi. Ni dai burina ka rabu da Safina kuma ka samu farin ciki. Shi ne manufata. Hausawa suka ce ɗan halak ka ƙi ambato, wai da an ambace shi sai ya bayyana. Haka kuwa ne ya faru a daidai lokacin da Hafiz zai ambaci sunan Safina, sai ga kiranta ya shigo wayar Karim. Abokinsa ba zai iya rejecting ba, ba kuma zai iya picking ba, saboda Safina ce, tsohuwar masoyiyarsa. Da haka ya tashi a hikimance, ya nufi wani ɓangare na daban, ya haɗe rai sannan ya amsa wayar. Ta daɗe shiru bata ce komai ba kamar ba ta jin wayar. Har sai da ya ɗauke wayar daga kunnen sai duba ya sake mayarwa. Safina, ina tunanin saboda ki magana da ni kika kira ni. Cikin murya kuka ta soma magana.
Ka canja min Karim. Daga lokacin da ka haɗu da mahaukaciyar yarinya nan gaba ɗaya hankalinka ya tashi daga gare ni ya koma gare ta. Yau har ta kai ta ɗaga wayata ta faɗa min magana saranta. Wallahi da ban yi ƙoƙarin riƙe kaina ba, da Allah kaɗai san abin da zan aikata a yau ɗin nan.
Kuma Allah kaɗai san halin da zan shiga.
Ya sauko daga matattakala da ke gurin riƙe da wayar a kunnensa. Ina ƙoƙarin shata layi ne a tsakaninmu. Akwai abubuwa da idan suka yi yawa, rashin tunani yana shiga ciki ya zauna. Kamar yadda kike tunanin son haihuwa da ni yayin da kike da auren wani. Abin da kike da niyyar aikatawa ya tsorata ni, kuma ya bani mamaki, sannan ya farkar da ni daga dogon baccin da nake.
Baka ji tsoro ba? Lokacin da na ce maka ciki na ya zube saboda kishinka? Baka yi tunanin zan iya shiga damuwa idan ka guje min ba? Karim, a can baya ma da muka yi soyayya kawai na rasa ka, sai da na rasa mijin aure, saboda na kusa haukacewa. Aka rasa namijin da zai aure ni sai Abdul. Balle kuma yanzu da na riga da na san ka farin sani, ka tsara jikina ta yadda bana jin daɗin mu'amala da namiji sai kai kaɗai. Ka san duk yadda zaka iya ka kawar min da kishina ka faranta zuciyata. Karim, saboda ina son ka ne saka nake son na haihu da kai. Saboda ina da mafarkin da nake so ya tabbata a nan gaba. Wallahi ina son ka Karim. Na saba da kai. Idan ka sake guje min a karo na biyu ban san ya zan yi ba. Ba zan iya haƙura ba.
Wani dogon numfashi ya sauke, ya juya ya kalli ƙofar da ya fito. Sannan ya ce, Safina, na san kina so na, ni ma kuma ina son ki. Amma Allah bai kadara za mu zama ma'aurata ba. Bai kamata mu yi wa yaranmu haka ba. Bai kamata ke ma ki ci amanar mijinki ba. Ya kamata mu karɓi ƙaddarar mu mana, ko don ƙarin imaninmu da yafiya daga zunubanmu. Yana jin lokacin da ta ja majina, tukunna ta amsa.
Mun karɓa. Shi yasa kake auren wata macen, ni kuma nake auren wani namijin da ba a kai ba Karim.
Idan har za mu ci gaba da aikata abin da muke aikatawa, ƙazantar ta yi yawa, abin ya yi muni, kuma hakan yana nufin ba mu karɓi ƙaddarar ba Safina. Ta yi dariya da zai iya ji.
Ba a kan mu faɗo ba Karim, kuma shi Allah mai yafewa ne a koda yaushe. Ba haka za mu dawoma ba. Wasu ma suna matsayin budurwa da saurayi suke yi, balle mu da muke da aure. Wannan abin duk ƙauna ce ta kawo. Kar ka bari yarinyar nan ta canza min kai.
Babu ruwan Nur a alaƙata da ke. Ni ba soyayya nake da ita ba. Kawai dai an yi sara ne akan gaba, amma ba aurenta zan yi ba. Fashe masa tai da kuka.
Kana cewa mu rabu kamar abu mai sauƙi ne Karim. Kana ƙoƙarin juya min baya, bayan kuma na saba da komai naka. Ta ya kake son na ji daɗin rayuwa babu kai a kusa da ni? Wallahi saboda kai bana sha'awar mijina. Ya yi sati ɗaya a garin nan. Saboda kai bana jin daɗin duk wata mu'amala da mijina. Kullum mafarkina da burina a kanka ne Karim. Ka juya min baya a lokacin da na fi buƙatar ka. Yanzu kuma sai da muka saba da juna kake ƙoƙarin ka guje min a karo na biyu? Ko ka manta wace ce Safina a gurinka ne Karim?
Ɗib ya kashe wayar yana sauke ajiyar zuciya, jin kamar kalamanta yana ƙoƙarin saukar masa da tausayinta, kuma suna ƙoƙarin kusanto da rauninsa. Me na jefa kaina a ciki? Me yasa na bari zuciyata ta yi nisa? Ba zan sake aikata ba. Ba zan sake ba. Ba zan sake cutar da wani ba. Ba zan sake bari zuciyata ta yaudare ni da jin daɗin da ba zai tabbata a gare ni ba. Ya saka wayar a aljihu, sannan ya sake sauke ajiyar zuciya a karo na biyu, ya juya ya koma ciki. A buɗe ya samu ofis ɗin, babu kowa a ciki, ma'ana dai Hafiz ya fita daga ofis ɗin. Wayar sai ya fara cirewa daga aljihu ya ɗora akan teburinsa, sannan ya zauna ya dafe kansa. Abu ne da yake bayyana a gurin kowa kuma sirrin da ke aji a zuciyarsa. Yana son Safina, irin son da yake jin ba zai taɓa samun mai maye masa gurbinta ba. Irin son da ya tabbatar sai dai ya mutu da shi, domin ba zai iya aurenta a yanzu ba, kuma baya jin zai iya ci gaba da mu'amala da ita ta ƙazamtacciyar hanyar da ya sabar wa kansa. Sai bayan sallar isha Karim ya koma gidansa. Yana shiga falonsa ya sami Yusra zaune tana duba waya. Ƙaramin ɗanta da ke kan cinyarta ya zo da gudu ya tare shi. Dadi oyoyo! Karim ya cilla shi sama ya cafe, sannan ya sauke shi yana shafa kansa yana murmushi. Arif, ya kuke? Lafiya lau, amma mumi ba ta da lafiya. Karim ya ɗaga kai ya kalle ta, sai ya ga har lokacin idan tana kan waya da ke hannunta, kamar ma bata san da shigowarsa ba. Ya mai da dubansa gurin Arif. Me ya same ta?
Jikinta da zafi, ta yi amai kuma ta yi kuka.
To ya yi kyau, je ka ɗakin ka kwanta. Gobe akwai makaranta. Ina tuni?
She's sleeping.
Ok, kai ma je ka kwanta. Ya sumbace shi, yaron ma ya mayar masa, sannan ya sake shi ya nufi sama da gudu yana waigensa. Sai da ya haye sannan Karim ya ƙarasa gurin da Yusra take zaune. Yana daga tsaye zai yi magana ta riga shi ba tare da ta kalle shi ba. Ga abincin ka can a dining room. Ya kalli dining area sannan ya sake dubanta. Ai da biki girka ba tunda baki da lafiya. Kuma abinci ba wani damuwa ta yi ba.
Ta tsaye da duba wayar da take, ta ɗago ta kalle shi. Idan har ban girka abinci a gidan nan ba, to wataƙila ina ciwo ne mai tsanani da ba zan iya tsayuwa akan ƙafafuna ba. Amma girka abinci, gyara gida, kula da yaranka da kuma tsare mutuncina, wani abu ne da addini da al'ada suka taru suka samar mana. Ina yi ne saboda sauke nauyina na mata aure a gidan Karim. Ba wai ina yi ne saboda Karim ba. Ina jin tsoron tsaya a gaban mahalicci na ya tambaye ni wani haƙƙi na bawansa na kasa amsa masa. Ko Karim ya ci abinci ko kar ya ci, Yusra za ta girka. Ko ka tsare mutuncinka ko kar ka yi, Yusra za ta tsare nata. Ko ka kula yaranka ko kar ka kula, Yusra za ta ba su tarbiyya gwargwadon halinta. Ya haɗe wani abu da ya ji yana masa yawo na rashin daɗi, ya danne zuciyarsa ya sake furuci a gare ta. Ya jikin naki? Me yake damunki? Ta sake ɗaga kai ta dube shi. Kana da buƙatar wani abun ne? Ya saka hannu a aljihu ya ciro wallet ɗinsa, ya cire ATM ɗinsa ya aje mata a hannun kujera. Gashi, idan kina buƙatar wani abu ki siya. Idan kuma kina buƙatar ganin likita ki je ki gan shi. 5885 shine pin ɗin. Yana ɗauke hannunsa daga aje ATM ɗin ta miƙe tsaye. Ba na buƙatar komai daga gare ka. Ina da rufin asirin da zai wadace ni na yi ma kaina komai. Sai da safe. Ta bar shi a gurin a tsaye ta nufi sama. Bin ta yi da kallo har sai da ta haye sama. Sannan ya zauna inda ta tashi. Ya ja hular kansa baya, ya kai hannunsa yana murza gaban goshinsa wanda ke masa ciwo. Ya rufe ido.
Ikon Allah. Wani dama ana irin wannan auren ne? Kai, wannan ƙiyayya ta kai ƙiyayya. Anya kuwa kuna ganin nan gaba Karim ba zai so Yusra ba? Ko kuma Yusra ba za ta so Karim ba? Anya wannan zama nasu zai ɗore a haka? To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.